الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya mai tarin yawa ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, yana mutu tsara tabbata ga shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, hakika mafi tsananin masifa da bala'ai da suke damun al'umma ta a cikin wannan lokuta da muke ciki na tsada da bala'ai da kuma bala'i daban-daban da kuma fuskantar abokan gaba da kuma shigowar tawayar dukkanin abubuwa ga suna da yawa, wannan laifukan mu ne, muna fatan Allah ka yafe mana. Ɗan uwa, ga shi a wannan lokaci namu a yau, lalle muna buƙatar dukkan mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki da kuma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa. Yau ɗin nan ya zama lalle a gare mu akwai buƙatar mu dinga jujjuya ko mu yi amfani da faɗin Allah da yake cewa duk wata masifa da ta same ku a cikin ƙasai ko in ce a bayan ƙasa, a kan kanka ne ko kuma ko a koma a kan meye, ba shi tana cikin littafin Allah maɗaukakin sarki tun ma kafin a halicci mutum. Wannan abu yana zai zo maka. Inna zalika Allah, wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Sannan mu duba zancen Annabi Muhammadu sallallahu da yake cewa rufi'atul aqlam, an ɗauki alƙalama, ma'ana komai an gama rubuta shi, wajen fata suhu, sannan da tafai takardu sun riga sun bushe, an riga an gabatar da komai. Tirmidhi rawaito wannan hadisin, kuma ɗan Abbas ya karɓo wannan hadisin. Ya kuma mutane mu sani cewa al'amuran da Ubangiji Allah ya kaddara shi a gare mu yana zuwa da nufin Allah madaukakin sarki, wanda musamman nan ba sai kuma ce ga abu ya same shi. Wa ma kana la ala gaibi, Allah bai kasance yana sanar da ku abin da ke na koye ba sai dai ka abu ya same ka. Allah ya saba ga alkhairi. Sannan ya zama lallai mu dubi irin abubuwa na tsada da tsadar rayuwa da bala'ai da waba'ai da kuma wato abin da suke fuskantar mu na maƙiya, mu tabbatar da cewa mu kuma a gare mu wajibi ne mu kuma mu rinjayi wannan abubuwan da aikata alkhairi a tattare da mu baki ɗayan mu. Kada mu zamanto masu aikata abin da yake mara kyau. Ya kai mumuni, me yasa kake bijirewa? Ya ku bayan Allah, muna bijirewa abin da Ubangiji Allah ya riga yake nuna mana. Shin ba mu duba faɗin Allah da yake faɗa, yake cewa lokacin da aka yi na Aisha, babar wani mummunai, matar shugaba, matar babban gida Annabi Muhammadu, aka yi mata sharri, aka ce ta yi zina. Allah ya ce an ja'u bi ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wani sharrin da suka yi mata, Annabi ya ce alkhairi ne a gare ta. Yanzu a ma sharri, a ɗauko gurgurgumin magana a ɗora maka ita, wallahi da ba sai ga abu ya koma alkhairi ne kai a gare ka. Wannan ko ba ya jarraba rayuwarsa daga farkon da zuwa yanzu, kaga wani shari'a ta ba kuma bayan su alheri ne ya zo maka, ko ba kai ne ka za a yi ba. A kullum masu sharrin nan ba suna nan ba su daina yi ba. Tun a kan annabi Muhammadu ake yi, barantana mu kuma da muke ɗan kuci ko ba to za a yi ta maka, barantana abokan sahabbansa ta zo a ta towa. Duk wanda kira a duniya za ka zama mutumin kirki, to sai kula maka irin wannan sharace sharancen. Ubangiji Allah ka kiyashe mu. Mu sani cewa su suna ɗaukar cewa da Allah sun ɗauka sharri ne. A la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum, alkhairi ne a gare ku. Mai makirci yana ta kulla makircinsa, to ka sani fa Allah yana cewa idan kurbukan ladina kafaru lisbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka min qul Allahu la khairul makirina. Ubangiji Allah yake ga manzon Allah sai ya suna masu shirya maka makirci ya Rasulullahi su tuna, ko kuma ce ka tabbata suke shirya maka makirci daban-daban domin me? Li yusbituka, domin su tsare ka, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, ko su kore da garin maka. Suna shirya makircin su, Ubangiji Allah kuma yana mai da masa martani akan makircin da suke kullawa. Shin makircin su ya cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bai cuci manzon Allah ba. Musamman Allah ya ce an kai haƙuri, kuka da tsoron Allah, kaidinsu da makircinsu da munafuncinsu ba zai Cutar da ku da kan akan komai ba. Don haka ya kai ɗan uwa, kar ka ji tsoron masu makirci. Allah yana gaya mana cewa Allah zai tseratar da ku daga dukkanin makirci da kuma dukkanin abin da yake na baƙin ciki. Allah ya ba mu kyakkyawan makoma. Ya ku bayin Allah, wajibi ne mu haɗu mu tattara kawunan mu guri guda domin mu taimaki addinin Allah madaukakin sarki, ko da muna cikin kuncin rayuwa. Kar mutum ya ce ana cikin bala'i, ana cikin rashi, ya za mu taimaka addinin Allah? Zo taimaka wa addinin Allah ta yadda za ka iya yi. Sani cewa Ubangiji da kansa a Qur'ani ya ba mu wasu abubuwa guda biyu, ya kuma haska mana wannan abubuwa, ya ce mu ringa lura da su. Mu kalli shugaban mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mabiyansa, lokacin da Fir'auna ya biyo shi da rundunarsa domin su hallaka Annabi Musa da shi da mutanensa. Mutanen Musa sun ji tsoro, suka firgita, suka ce inna la mudrakuna, hakika za a cin mana. Annabi Musa ne ya ce ƙala, ya ce kalla, sam ba zai yi ba, inna ma'i rabbi sayahdini, Ubangiji na yana tare da ni kuma da sannu zai nuna mun hanya wacce za mu ga ta tsira. Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muke Annabi Musa muke masa wahayi, muka ce annabi ne bi asaka al-bahr, ka ɗauki wannan dutsen nan da me da sandarka. Fanfalaqa, yana dukan dutsen nan, gurgur'a ruwan nan a wannan kogin, yana dukan wannan kogin gaba ɗaya, sai ga guri ya zama hanyoyi kamar duwatsu, sai ga hanya ta riga ta kulle guri daban-daban. Gurin ya yi hanya kamar dutse ne, aka kare nan gurin, aka kare nan gurin. Shine fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Allah ya ce sai muka kusantar da Fir'auna da mutanensa zuwa wannan kogi, su ma suka ga hanya, sai aka shigo ciki za a wuce. Sun shirya makirci ga inda za a yi sakayya makirci da suke Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ana shiga cikin wannan guri, Allah sai ya ce wa anjayna Musa, sai muka tsiratar da Annabi Musa da shi da mutanensa gaba ɗayansu. Thumma aghraqna al-akharina, sannan muka dulmiya, muka halakar da waɗancan mutanen, su ne Fir'auna da shi da mutanensa. ‘Yan uwa, abu na biyu, mu kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine fitilan mu na biyu da aka nuna mana a wannan huɗuba. Sayyidina Rasulullahi da abokinsa Sayyidina Abubakar na Siddiq, sirikin manzon Allah ne, abokin manzon Allah ne, shi ya fara ba da gaskiya wato a cikin dukkanin duniya, a cikin manyan mutane baki ɗaya, Sayyidina Abubakar na Siddiq. Kuma ba ni na faɗa ba cewa aka auna ayyukan mutane ko imanin mutane, za ka tana Sayyidina Abubakar ya fi na kowa, domin shi da dukiyarsa kacokan. Annabi ya ce a kawo taimako, za a taimaka wa addinin Allah. Wannan sahabi ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, ana zuwa kan shi. Manzon sai Allah ya tambaye su, sai ya Umar, me ka bar iyalin ki ta su na raba dukiya ta guda gida biyu, na kawo musulunci rabi. Wallahi ba za mu iya wannan ba. Na rantsi da Allah ba zai kafara ba, ba wanda zai iya wannan. A ce a ɗaukar kaya dukiyarka yau a cika da miliyan 100, a ce raba ta biyu ka kai musulunci, billahi allazi ba za mu iya ba. Sai na Umar haka yi, dukiyarsa ya kwashe, ya raba ta gida biyu ya kawo. Annabi ya ce me kai musu? Ya ce ya Rasulullah, na raba dukiya ta biyu, na bar musu rabin dukiya ta. Ya tambaye sahabban nan ɗaya bayan ɗaya, Allah ya ƙara musu yarda. Duk wani abin da ya raba dukiya kamar da ba ku ne ba za mu iya yi ba. Ana zuwa suka sai na Abubakar na Siddiq, abokin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ya kai suna Abubakar, me ka bar iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ya kwashe dukiyar baki ɗaya, ya zo ya miƙa musulunci. Amma yau ba wanda ake cuta, ake zagi a wannan duniya ta fi wannan sahabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun kawo mana musulunci, sun kawo mana abubuwa da yawa, har muka zo muke tutiya, muna wani bunƙasa, muna wani bankare-bankare cewa mu musulmi ne. Amma a yau gashi zagin sa ake, kuma an daɗe ana wannan zage-zagen. To ƴan uwa, kowa ya kula da ƴaƴansa, kowa ya kula da wa yake tafiya tare da shi, kowa ya san abin da yake rayuwarsa a gidan duniya.
Billahi azim taɓa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi mutum tafiya wata zai wala duk karatun alqur'anin ka, duk iya hadisan ka, duk iya koyarwa ka, Allah zai zare wani sa gidan wuta ranar lahira. Allah ya kiyaye. Duba lokacin da sai na bakar ka duk wanda Allah ya kashe maka dan Allah ya in baka je maka ba, ka tambaya daga Makka zuwa Madina tafiyar mil nawa ce a motar da ake tafiya. Wallahi in ka fita da daddare a ce bayan isha ka tafi, sai asuba za ku je. Amma annabi na sallallahu alaihi wasallam da sai na bakar da da sauran sahabbai suka tafi a ƙasa tun daga birnin Makka suka je har Madina a ƙasa, ba abin ba, ba komai. Me suka ci baka sani ba. Suka riƙa bin cikin jeji. Yanzu ka ce cikin jeji tana kai tsoro kake ji kan maciji ya sare ka. Su ba su karɓi na maciji ba ko wannan fashi ko kidnapper, duk ba su duba wannan ba. Duk suka wuce suka tafi har zuwa birnin Madina. Bayan sun tafi, sun tafi ne kuma ya bar iyalinsa, ya bar su, ya tafi manzon Allah. Kuma sai a ce wannan baya san manzon Allah, sai a ce wannan baya bin manzon Allah. Gashi a Qur'ani Allah ya faɗe shi: iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini iz huma fil ghari. Ko yayin da kafirai suka fitta su daga cikin birnin Makka, wannan su biyun nan sai da su ne Allah yake faɗa iz huma fil ghari da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maka su ne a cikin wannan kogon. Aka biyo su ana nema a zo a kashe su. Suka zo suka tsaya kafin da suka je na gindin kogo suna wannan tsayan, suna wasu yana maka da kita da su wallahi inda za su da wani zai da zai kalli daga kafarsa da sai ya gani, amma Allah ya rufe masa idanu. Da wannan da ake zagi da shi a ciki da na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ta da shi: la tahzan, kar kai bakin ciki. Me ya ce? Inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, ji manzon Allah. Ayar Qur'ani ce wannan. Zaka yan uwa musulmi, lallai dinga bakin mu linzami. Sahabban nan mun wuce dinga taɓa su, wallahi ba mu isa ba, ba za mu yi aikin da za su yi ba. Yanzu da aka zama kuma malami ba a ce ga na unguwar ku irin abin da yake na musulunci, wallahi kai ba za ka iya ba. In za a wuce ka ce kai wani yana suna shan wahala, ai ba iya mana abubuwan ba. To su da haka ya kamata da mu lura. Ubangiji Allah ya kare ba kuma mu masu yi mana masa addu'a, Allah ka shirya mana su baki ɗaya. In kuma ba shirya ba ne, Allah ka kaga su kai mana maganin su. To da yan uwa ne wajibi ne mu ga yawan sahabban Annabi Muhammad, mu ga irin wahalar da suka ci. Ka kalli wani yaro ya je nan wata ƙasa, ya kawo hoto na kabari na Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda. Haka ta daga Makka, daga Madina ya zo har zuwa China, ya zo ya yi addinin Allah. Kai na ka taɓa zuwa daga nan zuwa nan za a ce a tafi nan sai mutum ba zai iya zuwa ba ya je ya yi addinin musulunci a garin ɓangaren can ba wanda kafin nan da ya ba ke sa sun musulmi ba, amma kullum rigima kai ka fi kowa sanin abin da ya kamata. Kai ne wanda ka fi kowa sani. Allah ka kiyashe mu. To da ka yi wajibi lallai mu aikata aikin alkhairi, mu dinga ga annan sahabbai na maza sa da suna maganganu masu kyau da wanda su muke koyi. Idan ba mu koyi da su ba, za mu koyi su. Allah yake cewa mu koyi da su, shi masu Allah ce mu koyi da su. Allah ba mu da mai aika wato koyi da wannan sahabbai baki ɗaya, ya kare bakunan mu da wannan maganganu da ake ta faɗa musu ɗaya bayan ɗaya, wanda da kamar da an daɗe shekara da shekaru an yi musu wannan abubuwa, amma da yake cewa ba nasi ba, suna kwance. Allah ne yake maganin duk abinsa, kuma Allah zai magani baki ɗaya. Allah ka taimaka mana. Salamu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi salati da tsira na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت أعلم بذنوبنا فاغفرها، وأنت أعلم بإيدنا فانصرها، وأنت أعلم بحوائجنا فاقضها يا رب العالمين. اللهم أعطنا أمر الرجاء وفوق العمل يا من فضله لفضله نسأل. نسألك اللهم العجل العجلة، إلهنا الإجابة، يا من أجاب نوحا في قوله، ويا من نصر إبراهيم على أعدائه، ويا من رد يوسف على يعقوب، ويا من كشف الضر عن أيوب. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا ربنا صل وسلم وبارك وأنعم وأزم وأكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya.
Allah ka ba mu zaman lafiya da ba su lafiya dukkan su. Allah ka yayi musu abin da yake da musu ma, Allah ka yayi mana baki ɗaya. اللهم انك عفو كريم تحب العفو، الحمد لله رب العالمين.